الله الرحمن الرحيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا 20 Alhamis, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya dace da 20 ga watan uku, Maris kenan, a miladiya shekara ta 2025. Mun ɗan dawo baya ayoyi uku inda malam ya karanta. Muna karatu a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari bayan 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam sun yi lalama ga shi Annabi Yusuf, wanda shi ne ya riƙe ɗan uwansa, saboda an samu wannan moɗa ko kuma ma'auni da aka gani a cikin jakar ɗan uwansa, ya riƙe shi. Suka yi ta ƙoƙarin cewa a sake shi, amma Annabi Yusuf yake cewa ma'azallahi an na'khudha illa ma wajadna mata'ana indahu. Ai Allah ya tsare mu mu kama wanda ko mu tsare wanda ba shi ba ne muka samu kayan mu a wajensa. Saboda haka bayan sun gajiya, sun ga cewa ba zai ƙyale shi ba, falamma stai asu, yayin da suka ɗeba ƙauna, sun san cewa yanzu ba zai ƙyale musu shi dan uwan nasu ba, khalasu najiyan, sai suka koma gefe suna ganawa, suna tattaunawa game da yadda za su yi. Qala kabiruhum, babban cikin su sai yake cewa da su, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah? Shin kun manta ne cewa mahaifinku ya riƙe alkawari a wajenku tsakaninku da Allah, kun yi masa rantsuwa, ma'ana alkawari wanda akwai rantsuwa a ciki? Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, sannan kuna tuna a can baya irin sakaci da kuka yi game da Annabi Yusuf alaihi salam, kuka ce mahaifinku ya ba ku shi, sannan ba ku dawo masa da shi ba, kuma yanzu ma ku ce wannan ma ba ku je ku ce da shi, shi ma an riƙe shi a Misra. Sai ya ce falan abraha al-arda, ni dai ba zan bar wannan ƙasa ba, ina nan a nan Misra, hatta ya azana li abi, sai an je an ba wa mahaifina labari, in ya ba da izini ya ce in dawo sai in dawo gida, aw yahkum Allahu li, in ko bai ba da izini ba sai dai abin da Allah ya hukunta min, ina nan ina jira, ba zan koma ba ne wa mahaifina alkawari cewa za mu dawo da ɗan uwanmu, ba zan koma ba sai da shi. Saboda haka ko dai Allah ya mun hukuncin da zai hukunta mun, wa huwa khairul hakimin, kuma shine mafificin masu hukunci. Saboda haka ina nan ina jira har sai abin da hali yayi. Yake gaya wa ƴan uwansa, irji'u ila abikum.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Yake ga ƴan uwansa, irji'u ila abikum, ku koma wajen mahaifinku, faqulu, ku gaya masa, ma'ana ku bashi labari cewa ya abana inna ibnaka saraq, ya mahaifinmu ɗanka ya yi sata, ma'ana ya ɗauki mudu na awo na sarki kuma an riƙe shi, ma'ana sarkin ya riƙe shi, ya ce ba zai ƙyale shi ba, ya yi masa hukunci da cewa zai tsare shi a wajensa. Wa ma shahidna illa bima alimna, kuma ba mu da wata shaida sai kan abin da muka sani, ma'ana muna yin shaida ne akan abin da muka sani na cewa an bincika an samu wannan mudu na awo a cikin jakarsa. Wa ma kunna lil ghaibi hafizina, kuma mu ba mu kasance muna tsare, muna da ilimi wato da za mu san cewa ga abin da zai gudana game da shi ba, bare mu ƙoƙari mu hana shi. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, ba mu san abin da yake na gaibu ba, ba ma iya kiyaye abin da yake na gaibu, abu ne wanda yake ba mu sani ba, muka yi maka alkawari cewa za mu dawo da shi, to amma ga abin da ya faru ba mu san hakan zai faru ba. Was'al alqaryata allati kunna fiha, kuma ka tambayi jama'ar wannan gari da muka je can, wato wajen neman awo da muka je, a tambayi mutanen garin, a tambaye su. Wal 'ira allati aqbalna fiha, kuma a tambayi abokan tafiya, ma'ana tawaga da muka tafi tare da su, ayarin da muke tare, duk a tambaye su, za su ba da wannan labari cewa ya ɗauki mudu ne na sarki kuma aka tsare shi. Wa inna lasadiquna, kuma wallahi magana da muke faɗa gaskiya ne, tabbas abin da ya faru kenan. Suna so su gamsar da mahaifinsu akan abin da ya faru, shi yasa suke ƙarfafa magana. Sai mahaifin nasu bayan ya ji wannan magana ya ce qala bal
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Qala, mahaifin nasu yake cewa bal sawwalat lakum anfusukum amra, ba wani abu ba ne face abin da rayukanku ya ƙawata muku na cewa shi ma wannan irin yadda kuka yi da Yusuf shi ma haka kuka yi da shi, ma'ana kuka je kuka batar da shi kuka ce ai sarki ne ya tsare shi. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, ma'ana kun dai kulla wani abin na kaidi shi ma game da wannan dan uwan Yusuf din, wato ranku ya ƙawata muku wani abu na cutarwa gare shi, shi ma irin yadda kuka yi ga Yusuf alaihi salam. Sai ya ce fa sabrun jamil, amma zan yi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau. As-sabrul jamil muka ce shine haƙurin da babu raki a ciki, ma'ana ba za ka riƙa gaya wa mutane ba, amma kuma yana gaya wa Allah cewa ya Ubangiji ga halin da nake ciki. Shi wannan ai saboda Ubangiji a wajensa ake neman ɗauki, amma in ka je gaya wani mutum mai zai ma? Ba abin da zai iya maka, sai dai ma watakila ya ƙara maka baƙin ciki, amma wajen Ubangiji a nan ake neman ɗauki. Saboda haka wajen mutane da ya ce fa sabrun jamil, zan yi haƙuri mai kyau, ba zan bi ina gaya wa mutane ga halin da nake ciki ba, zan yi haƙuri mai kyau. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, tabbas Allah zai dawo min da su dukkaninsu, da shi Yusuf da ɗan uwan nasa. Innahu huwal alimul Hakim, domin Allah shine masanin abin da yake ɓoye, ya san me ya gudana dangane da sha'anin Yusuf da kuma sha'anin ɗan uwansa. Al-hakim kuma Allah mai hikima ne cikin abin da yake hukuntawa, duk abin da ya hukunta lalle akwai hikima a ciki, daidai ne, na yadda na sallama wa Allah. Wato wannan yake nuna maka yadda bayan Allah suke da haƙuri bisa jarrabawa, suke da haƙuri bisa jarrabawa. Haka ya kamata mutum ya zamo. Idan Allah ya jarrabe ka, ka zama mai haƙuri da mai da al'amari zuwa ga Allah, ka nemi taimako a wajen Allah, ka nemi taimako a wajen Allah, ka san cewa duk abin da Allah ya hukunta to wannan daidai ne, fatan ka ka nemi sauƙi a wajen Allah. Wata walla anhu, bayan ya ji wannan magana sai ya kau da kai ga barin 'ya'yan nasa. Wakala kuma ya ce ya asafa ala Yusufa, ma'ana ya kau da kai ga barin zancensu, ai kuma magana ta kare, babu abin da za a gaya masa, tunda dai an ce wannan ma sarki ya tsare shi bayan abin da ya faru ga Yusuf, shikenan sai ya kau da kai, ma'ana ya daina yi musu magana. Ai a'rada an banihi hina ballaghuhu khabara akhu Yusuf, ma'ana bayan sun bashi labarin dan uwa abin Annabi Yusuf abin da ya same shi, sai ya kau da kai, ma'ana yana cikin damuwa. Wakala ya ce ya asafa ala Yusufa, ya bakin ciki na ko damuwata akan Yusuf, rabuwata da shi, ya rabuwata da Yusuf. Bai faɗi na biyun ba saboda ai dama na farkon ne damuwarsa, kuma an ƙara wannan kenan kamar fami ne akan na baya, sai ya ambaci na bayan ƙari da wannan, amma sunan Yusuf kawai ya ambata, domin dama yana cikin damuwar rabuwa da Yusuf, gashi an ƙara masa damuwa. Saboda haka Bai ambaci shi dan uwan Yusuf din ba, ya ce ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu, idanuwansa suka yi fari min alhuzni, saboda bakin ciki, ma'ana ya yawaita kuka har yadda idanun ya kamu da ciwo yayi fari, ma'ana wani abin nan ya rufe idan har ana ganin fari a idan saboda tsananin kuka na nuna damuwa. Fa huwa kadhib, ya zamo wato mai fushi akan abin da 'ya'yan nan suka yi masa, wato yana cikin damuwa kuma har idansa ya zamo yayi fari saboda yawaita kuka da kuma nuna damuwarsa. Wato wanda yake nuna cewa idan wata musiba ta samu mutum, nuna damuwa da kokawa wajen Allah ta'ala ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, saboda ai wajensa ake neman yayewa. In musiba ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗansa Ibrahim Allah ya karɓe shi ya zubar da hawaye. Sa'ad yake cewa Rasulullah ma hada, ya ma'aikin Allah menene haka? Kuma yana ganin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai matsayi ne, babban mutum ne, taya kuma dan yaro ya rasu zai zubar da hawaye? Sai ya ce hadhihi rahma, ai wannan jin kai ne. Dole zuciya tana da abin nan, domin cewa innal qalba yahzan, ai zuciya za ta nuna damuwa. In dai zuciya ce ta dan adam dole ta nuna damuwa. Duk wanda kaga zuciyarsa ba ta nuna damuwa to ya zama cikin wanda zuciyarsa ta kekashe kenan. Kuma zuciya ta kekashe, mai amfanin wannan? Shi yasa wani mutum da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga manzon Allah ya tallafi jikokinsa ya sumbance, sai mamaki. Yace ina da irin wayannan a gida, ban taɓa sumbanta ko ɗaya ba. Wato shi yana ganin burgewa ce ka nuna kai a kekashe kake. Ce a'a. Sai manzon Allah ya ce to me zan iya maka idan an zuciyarka ta kekashe ba rahama a ciki, me zan ma? Mu akwai rahama a zuciyarmu, domin ai in dai akwai imani to ya kamata ya zama akwai me? Akwai rahama, akwai rahama. Saboda haka zaka nuna damuwa bisa wani abin da ya same ka, yin hakan ba aibi ba ne. Sai dai me ya ce? Wala naqulu illa ma yurdi rabbana. A damuwar tana nan kuma za a iya ganin ta a fuskar mu, amma bakin mu ba zai faɗi magana ba sai irin wanda Allah ya yarda da ita. To kaga inda bambancin yake. Ka nuna damuwa ba aibi ba ne. Dan kana da ciwo kace kaina na ciwo, ciki na na ciwo, ba laifi ba ne. Kace wayyo Allah, ba laifi ba ne. Saboda ai larura ce, kuma kana koka wanda zai yaye maka ne, shine Allah. An gane ku? Ko ka zubar da hawaye ba laifi ba ne, amma laifin shine ka faɗi magana ta nuna rashin yarda, to nan matsalar take. Ya Allah, dan me zaka mun haka? Subhanallah, subhanallah. Allah kake cewa dan me zai ma? Ai haka ya ga dama, shi kuma fa'alun ne lima. To in ya so jarraba ka, kana da cewa zaka yi ya Allah na gode maka, ya Allah ka yaye mu, haka ake cewa. Shi yasa manzo Allah ya ce ba za mu faɗi magana ba sai wanda Allah ya yarda da ita. So nuna damuwa akan musiba a gani a fuskar ka, ka zubar da hawaye, duk wannan ba laifi ba ne. Amma bakinka, harshen ka ya faɗi magana mai kyau, in kai wannan to ka tsira kenan, ka ci jarraba. Saboda ai kai dan adam ne, baka iya mallakar zuciyarka. Ka ce wai ba za ka yi kuka ba ko ba za ka nuna damuwa ba. Duk wanda kuma kenan irin wadda zuciyarsa ta kekashe, wannan ko ba alheri ba ne, wannan ba alheri ba ne. An gane ko? Qalu tallahi.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan aw takuna min al-halikin. Ma'ana sai suke mayar masa da magana lokacin da suka ga damuwa ta yi masa yawa, shi mahaifin nasu. Qalu suka ce da shi, ya bayan ya ce ya asafa ala Yusuf kenan, suka ce tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf, wallahi ba za ka gushe ba kana ambatan wato Yusuf akan harshen, kana nuna damuwar rashin sa, hatta takuna haradan, har zai iya kai ka ka kasance wato mara lafiya wanda baka iya mallakar al'amarinka, aw takuna min alhalikin, ko ka zama cikin waɗanda za su halaka.
Saboda wannan damuwa. Ma'ana bai kamata damuwar ta yi yawa. Dan me zaka ci gaba da yawan ambato? Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri mana, kar ka zama haradan, ma'ana wanda cuta za ta yi masa, za ta kai shi ƙasa kenan har ya kasa yin wani abu. Aw takuna min alhalikin, ko kuma ka zama cikin wanda za su halaka saboda damuwa, domin damuwa ai tana sa halaka, tana sa halaka. Sai ya ba su amsa Annabi Yaqub alaihi salam, qala, yake cewa da su, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ai ba ku nake gayawa ba, ina kuka bathi, ma'ana tsananin damuwa ta ne, wa huzni, da bakin ciki na, ila Allah, zuwa ga Allah. Allah nake mika kuka na, ba ku ba. Saboda haka babu ruwan ku, ƙyale ni. Allah nake nema ya yaye min damuwar da nake ciki, shi nake kokawa. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Kuma lalle ni ina da masaniya, ina da sani, ina da ilimin da na sani game da Allah mahalicci na wanda ku ba ku sani ba. Ma'ana ina da yaƙini na cewa bawa in ya mika koke wajen Allah, Allah yana wato amsa kukan bawansa. Kuma dama daga cikin abin da ya kamata ka sani kai wanda aka jarraba da musiba shine musibar na ƙara girma, yayi wata na ƙara kusantowa. Musibar na ƙara girma, yayi wata na ƙara kusantowa. In aka jarrabe ka da musiba, to Allah zai yaye maka yayin da musibar ta kai gayarta. Kaga kuma yanzu ai musibar ta kai gaya, an ɗauke na ɗayan, an ɗauke na biyun ma. To kuma duk yayin da musiba ta girma, to Allah ta'ala yana yaye wa bawa, yana sakan ya masa da abin da yake mafi alkhairi. Kuma dama Allah ya ce inna ma'al usri yusran. Kuma ya ce walan yaghliba abin usrun yusrayn. Kunci baya rinjayar sauƙi biyu, domin saukin so biyu ninki biyu ne, kuncin ɗaya ne. Saboda haka tabbas tare da kunci akwai yayewa. Wato in ka san wannan, to dai yayin da musiba ta same ka, in ka tuna wannan sai ka ga ka samu sauƙi. Su ba su iya halarta wannan tunanin na cewa damuwar da yake ciki a yayewar ta kusa ba, amma shi ya sani. Shi yasa ya ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ma'ana na sani, ko dai malamai suka ce an yi masa wahayi, an ce da Yusuf dan uwansa duk suna raye, an gaya masa. Saboda haka kaga shi yana da ilimin da su ba sani ba, illa dai kawai an jarrabe shi da kasancewa sun yi nesa da shi tsawon shekaru. Ko kuma a'a, ya san cewa Allah yana amsa addu'ar wanda yake cikin kunci. Afam abin nan amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a. Waye yake amsa addu'ar al-muttar wanda yake cikin musiba in ba Allah ba? Wa yakshifu su, wa yake yayi damuwa in ba Allah ba? To ai Allah ya ji kuka na kuma zai yaye mu. Kaga shi ya halarto da wannan ilimin kusa, su kuma ba su gane ba, suna cewa kana ta damuwa, kai haƙuri. To sai ce ni na san abin da ba ku sani ba game da Allah. Ya ci gaba da yi musu nasiha, ya ce abin nan Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa ya ce wa fi hadha ta'ridun bi raddi ta'arrudihim bi annahu yatma fi al-muhali. Su suna ganin ai abu ya riga ya gushe, domin tunanin su Yusuf ya halaka, ya mutu, kuma wanda ya mutu ai baya dawowa. Kaga suna zargin sa akan cewa abin da ya riga ya wuce, to in zaka iya dawowa da shi ne tunda ya riga ya halaka. To amma shi ya ce a'a, bai halaka ba. Wa alau min Allah ma la, su suna tausaya masa akan abin da suna ganin ba zai yiwu ba, shine in mutum ya mutu baya dawowa. Saboda haka dan me zai ci gaba da nuna damuwa akan Yusuf har ya halaka shi ma, yayi haƙuri ma. To kaga a nan yana cewa a'a, shi ya san cewa Allah ya sanar da shi yana nan bai mutu ba. Ya ci gaba da gaya wa ‘ya'yansa, ya ce ya baniya, bisa kenan ilimin da yake da shi, ya ce ya ku ‘ya'yana, idhabu fatahassasu min Yusufa, ku je ku yi bincike dangane da Yusuf. At-tahassus shine bincike da hanyar da zaka iya gano abin da kake nema, ko dai ta sa kunne domin ka ji labari, ko ta leƙawa don ka gano, ko ta tambaya na abin da kake nema, amfani da hanyoyin da zaka nemo labari shine at-tahassus. An gane ko? To saboda haka ya ce ku je ku bincika game da Annabi Yusuf, ku yi amfani da alhawas, ku je ku tambaya da bakin ku, ku je ku riƙa dubawa da idanunku, ku je ku riƙa saurarawa da kunnanku don ku jiyo labari na Annabi Yusuf wa akhihi, da dan uwansa. Sai ya ce wala tai asu min rauhillah, kuma kada ku ɗeba ƙauna daga rahamar Allah, cewa Allah zai iya dawowa da su dukansu bayan an neme su an rasa. Wala tayasu min rauhillah, kada Ku ɗeba ƙauna daga rahmar Allah na cewa ba zai dawo da su ba. Innahu, lalle da al'amarin yake shine, la yayi asmin rauhillahi, mutum babu wanda yake ɗebe ƙauna daga rahmar Allah illa alqaumul kafiruna, sai mutanen da suke kafirai ba san Allah ba. Wanda bai san Allah ba shine yake jin ba zai yiwu ba ya nema abu a wajen Allah kuma yana kokonto. Amma duk wanda ya san Allah to ya san in ya nema Allah yana da iko zai dawo masa da hannunsa, Allah zai bashi abin da yake buƙata. Ba wanda yake ɗeba ƙauna daga rahmar Allah illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai, domin su ne waɗanda ba su san cewa Allah yana da iko, yana da wato ƙudurar da zai dawo da abin da kake, duk abin da kake nema zai baka ba. Amma wanda yake da imani ya san matsayin Allah ta'ala, to baya ɗeba ƙauna daga rahmar Allah, yana nema a wajen Allah kuma yana yaƙini cewa Allah zai bashi, Allah zai biya masa buƙata. Wannan yaƙinin, kamar yadda muka faɗa a darasi da ya gabata, shi ake buƙata a wajen mai addu'a, a wajen mai nema a wajen Allah. Ka nema kuma ka yaƙini, ka yadda Allah zai baka. To saboda haka ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka koma Misra. Babansu ya ce su je su nemo inda Yusuf da ɗan uwansa suke. Saboda haka suka koma Misra neman awo, kuma suna binciken ‘yan uwansu. Falamma dakhalu.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah ta'ala ya ce falamma dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, qalu, sai suka ce da shi, ya ayyuhal aziz, ya kai shugaba. Al-aziz aka ce shugabannin Misra haka ake cewa da su. In kun tuna a aya da muka karanta, wa qala al-malik tuni bihi, al-malik akwai sarki na bai ɗaya, akwai kuma al-aziz shugabanni waɗanda wasu malamai suka ce kamar ministoci suke, manya-manyan mutane ne, jagorori. Kaga Annabi Yusuf alaihi salam an bashi wannan matsayi na aziz ne, irin wannan ne mai gidan da ya zauna. Yanzu ya zama matsayinsa daidai da wancan mai gidan da ya riƙe shi. Sarkin ya bashi wannan matsayi shi ma, wanda kuma daga baya ma gaba ɗaya sarkin ya sallama masa mulkin Misra baki ɗaya. Saboda haka da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan shugaba, massana wa ahlana dur, wato cuta ta shafe mu, mu da iyalanmu. Ma'ana cuta shine abincin da suka tafi ya ƙare, wanda suka tafi da shi gida ya zama babu komai a hannunsu, suna cikin hali na babu. Shine masana wa ahlana ad-durr, cuta ta shafe mu, shine al-faqr wal haja, muna da buƙata, muna da buƙata, abin hannunmu ya ƙare, gashi mun kuma dawowa domin neman a ba mu awo na abinci, wato cikin waɗannan shekaru na farin kenan da ake ciki. Masana wa ahlan dur wa ji'na bi bida'a, sai dai wannan zuwan namu mun zo da haja wanda za a ba mu abinci a madadinta, musja, wacce take koma baya, kaskantacciyar haja. Wannan duk abin da suke da shi mai daraja ya kare a gida. Yanzu abin da suka zo da shi abu ne wanda yake ba mai kima ba, shine musja, ma'ana wanda yake koma baya a wajen daraja, abin da yake ba mai daraja babba ba, ai bi bida'a radi'a, da haja wacce take radi'a, koma baya, kaskantacciya. Fa aufi lana kai, amma dai mun zo mu roƙa ka cika mana ma'auni. Gashi abin da muka zo da shi ba mai daraja ba ne, amma muna so a cika a ba mu ma'auni cikakke. Wata saddaka alaina, kuma ka ƙara ma da yi mana sadaka, ma'ana ka ƙara mana akan abin da muka zo da shi, domin abin da ka zo da shi darajar ba ta da yawa, in daidai darajar wannan ne ɗan kaɗan za a ba su. Suke cewa ka yi mana ƙari, shine tasaddaq alaina, ma'ana ka yi mana ƙari Saboda alherinka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, domin Allah yana sakayya mai kyau ga waɗanda suke kyautatawa, suke yin sadaka, ma'ana suke bayar da abin da yake na alkhairi, suke bayar da abin da yake na alkhairi. Sai Annabi Yusuf alaihi salam a wannan gabar sai ya tunatar da su abin da suka aikata a baya. Kala, ya ce da su: hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi? Za ku iya tuna abin da kuka aikata ga Yusufa da dan uwansa, id antum jahiluna, alhali kun jahilci haka, ba ku san abin da zai kai ya kawo ba game da wannan. Kun tuna abin da kuka yi game da Yusuf dan uwansa? Yusuf dai an san abin da suka yi masa, ko sun jefa shi a rijiya. Dan uwan to me suka yi masa? A nan za ka iya hararowa cewa abin da ya shafi Yusuf dole ya shafi ɗan uwansa na tsangwama, saboda dama ai ga dalilin da ya sa aka tafiyar da Yusuf ɗin ma baki ɗaya, saboda me? Mahaifin nasu ya nuna ƙauna gare shi, saboda haka suka yi kishi. To shi ma ɗan uwan bayan tafiyar Yusuf shi ma ya game da wannan tsangwama. Saboda haka sai yake tuna musu abin da suka yi wa Yusuf da ɗan uwansa, cewa suna iya tunawa in antum jahiluna, a lokacin da kuke kun manta, ai fa'altum waqta jahlikum uqba fi'likum, kun manta da kun jahilci ƙarshen sakamakon abin da kuka aikata, kun ɗauka cewa shikenan sun halaka, maganar ta ƙare. Kaga sun jahilci cewa al'amarin Allah ba haka yake ba. In Allah ya rubuta mutum rabo, duk yadda za a yi da shi sai ya kai zuwa ga wannan rabon. Saboda haka sun ɗauki Yusuf sun jefa a rijiya, sun ɗauka ya halaka, ko kuma wani ya zo ya ɗauke shi kenan ya tafi, ba zai kuma dawowa. Ga ɗan uwan ma irin abin da suka yi masa, ma'ana sun jahilci sakamakon abin da suka aikata na cewa ba su san me ya faru da Yusuf dan uwansa ba, alhali ga Allah ya ɗaukaka su ya ba su daraja. Shine ma'ana Allah yake gaya wa Annabi Yusuf lokacin da aka sanya shi a rijiya cewa wa awhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Wata rana za ta zo sai ka ba su labarin wannan abin da ya faru. Aka yi wa Annabi Yusuf wahayi. Qalu, sai suke cewa innaka la anta Yusuf, kai ne ko Yusuf ɗin, ma'ana kai ne Yusuf ɗan uwanmu da muka jefa a rijiya? Kala ana Yusuf, ya ce ni ne ko Yusuf, wa hadha akhi, wannan kuma ɗan uwana gashi nan kusa da ni. Qad manna Allahu alaina, haƙiƙa Allah yayi mana kyauta, yayi mana baiwa, ya ba mu ɗaukaka da daraja. Innahu, kuma yadda al'amarin yake shine man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah yayi takawa kuma yayi haƙuri, to fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah baya tozartarwa ya tafiyar da ladan masu ihsani. In dai kai wannan abu biyu, ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to sakamakon mai kyau. Saboda haka mu ma mun ji tsoron Allah mun yi haƙuri ga abin da Allah ya yi mana. Qad manna Allahu alaina, Allah ya yi mana baiwa, Allah ya yi mana daraja, ya ba mu matsayi mai girma, duk da cewa ga abin da kuka yi nufi da mu, amma tunda Allah ya hukunta mana ma'ana ɗaukaka gashi mun iso zuwa gare ta, ma'ana mun yi takawa, mun yi haƙuri, mun ji tsoron Allah, gashi Allah sakamakon da ya ba mu, ga sakamakon da ya ba mu. Ibn Ashur Allah ya masa rahama ya ce arada Yusuf alaihi salam ta'limahum wasa'il at-ta'arrud ila ni'amillah. A cikin wannan magana Annabi Yusuf yana koyar da ƴan uwansa wasa'il at-ta'arrud ila ni'amillah. In kana son ni'imar Allah ga hanyar da ake samu, ita ce hanya guda nawa? Biyu. Wa hathahum ala taqwa, domin ya kwadaitar da su akan tsoron Allah. Wa takhalluq bis sabri, da kuma yin haƙuri. Ta'ridan bi annahum, cewa ku ƴan uwana ba ku ji tsoron Allah ba, ba ku yi haƙuri ba, shi yasa ka gani ga irin yadda kuka samu kanku kuna cikin wahala har yanzu. Mu kuma gashi mun yi haƙuri, mun ji tsoron Allah, ga irin yadda Allah ya yi mana. Kuma da abin da ya faru na cewa kuna ganin mahaifinku yana kaza, da kun yi haƙuri kun koma ga Allah, da shi kenan magana ta wuce. Menene a ciki? To amma zuciyar ɗan adam tana da wahalar sha'ani, ma'ana yana da haƙurin ɗan adam bayi da yawa, yana da ƙarancin haƙuri akan abubuwa, kuma wannan sai jefa shi a cikin halaka. Domin duk yayin da shaiɗan zai amfani da zuciya ne domin me? Domin yayi ƙoƙari ya tunzura ka akan abin da Allah ne ya hukunta ya zaka yi. Da kai haƙuri ka ji tsoron Allah, ma'ana ka bi Allah cikin abin da ya ce maka, to sai Allah ya baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wanda ya tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita daga me? Daga duk halin da yake ciki. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan In kun ji tsoron Allah sai ya baku rarrabewa, ya baku hanya, ya haska muku. Ma'ana duk wanda ya tsoron Allah cikin halin da ya samu kansa, to Allah zai yassare masa ya gane mafita daga cikin halin da yake ciki. Eh, na yadda ya nuna soyayya ga 'ya'yan nan 'yan uwana, to amma menene a ciki? In yi haƙuri, in danne zuciyata, in masa biyayya, in nemi abin da ake nema a wajen Allah, sai kaga Allah ya juya da zuciyarsa zuwa wajena, ko kuma Allah ta'ala ya mun nima abin da zai saka mun akan abin da ainihin wato ya same ni. Sai ya kwadaitar da su akan halin da suka kasance na hasada da kyashi, cewa yin hakan ne ya haifar musu da wannan halin da suke ciki na koma baya. Amma su waɗanda suka yi haƙuri suka ji tsoron Allah, ga irin yadda Allah yake ba su ɗaukaka. Yace wa hadha min afaninil khitaba an yaghtanima alwa'idu alfursa li ilqa'i almaw'ida. Wannan kuma yana Ibn Ashur yana magana game da masu wa'azi, ko kuma dukkaninmu ma, cewa hadha, wannan abin da Annabi Yusuf yayi, ya ce min afaninil khitaba, yana daga cikin fanni na yin magana da ɗan uwanka. An yaktanima alwa'id alfursa, in kana so kai wa ɗan uwanka wa'azi, ka ribaci wata dama, wata gabar da li'ilqa'il mau'iza zaka yi masa wa'azin da zai zamo kwankwasa gare shi a lokacin. Yanzu ai magana ta kare yana sun ce ayinnaka la'anta Yusuf, sai ce mai ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina. Gani Yusuf da kuka jefa a rijiya, ga matsayina yau, ga dan uwana yana tare da ni. Saboda haka yadda abin ya sa har muka yi ga wannan matsayi shine innahu man yattaqi wa yasbir, wanda zai ji tsoron Allah ya haƙuri, to ga sakamakon sa, ga sakamakon sa. Ma'ana haƙuri ake buƙata da me? Da tsoron Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir. Kaga ya samu gabar da in yi musu wa'azi, wa'azin zai fada zuciyarsu. Kuma yanzu magana ake ta me? Ta reality, ga ba ƙasa. Dama wa'azi ai galibi mutum yakan gane abu ne idan ya gan shi ainul yaqin. Yanzu wannan ainul yaqin ne ko ba? Yanzu ga Yusuf din a matsayi nawa? Na Al-Aziz, shugaba, sarki, ko kuma a matsayin wa? Wanda kuka zane neman taimako. To yanzu kuna buƙata har sai ai wannan ya ishe ku wa'azi. Kawai tambayar kanku za ku yi, shi ya aka yi kai nan, mu ko muke nan? To sai ya ba su amsa, ya ce ai zahiri ga amsa ita ce innahu man yattaqi wa yasbir. Kuna so kuma daga yanzu ku gyara in kuna son ku kai wannan matsayi, ku yi tsoron Allah, ku yi haƙuri, to sai ku iya kaiwa. Kenan Ibn Ashur yake cewa mai wa'azi yana da kyau riƙa duba da wato wata gabar da ida ce yi mutum wa'azi. Akwai lokacin da zaka yi mutum wa'azi ba zai fahimta ba, ba zai gane ba. Saboda haka in ka ma yi wa'azin kana ɓata lokaci, saboda ba gabar bace da zai fahimce ka. So ka bari in ka samu damar da kake ganin za ka yi masa wa'azi da zai gane irin wannan gabar da ya samu kansa a wani yanayi, sai ka ji to kaga ya kamata a ce ka ji tsoron Allah, yanzu kaga abin da ya kasance gashi nan a zahiri. Saboda haka ya ce wa hiya fursatu ta'athur as-sami' wa infi'alihi wa zuhuri shawahid sidq al-wa'idi fi mau'izatihi. Yace hiya fursatun, wannan dama ce ta ta'athur as-sami', wanda kake wa'azi ya tasirantu da wa'azinka, wa infi'alihi, ya amsa wa wa'azin, ya yi infiali, ma'ana wa'azin ya ji shi a jiki, wa zuhuru shawahid sidq al-wa'iz, kuma shaida ta gaskiyar mai wa'azi ga ta bayyana, gashi ta bayyana fi mau'izatihi, a lokacin wa'azi. Shi yasa yana da kyau in aka je makabarta sai a kalli yan kasuwa, ko ba haka ba, da suka zo sai a kalli wane da wane, sai a ce to in mun bar makabartan nan kowa kasuwa zai koma da wajen sana'arsa, amma kar mu manta duk inda muke in ajali ko a can ne za mu dawo, nan ne za mu dawo. Yawa, kar ka tafi kasuwa ka ce ai ka binne dan uwanka ka manta ka ci gaba da harkar duniya. Eh, ka je kai harka, ba laifi ba ne, amma ka tuna a kasuwar taka in ajali zo maka ko a kasuwar ce, to wallahi zai cin maka a can, kuma za a da kai nan. Saboda haka magana ce ta koma me kake yi, koma ina kake, koya matsayinka yake, nan ne dai ƙarshen makoma. Ka riƙa alakantar da rayuwarka da wannan wajen. Kar ka ɗauka cewa kana kasuwa kana harka, mutuwa ba ta zuwa kasuwa, tana zuwa ma. Nawa mutum ya kwanta a kasuwa sai aka ɗauga wasu, nawa aka ɗauga mutum a kasuwa, ko ba taɓa yi ba? So nawa ko aka yi? Ya je kasuwar, a shagon za a ɗauko daga nan, kawai wanka za a kai shi kabari daga kasuwar, wani a ɗakinsa, wani a kaza, wani a kaza. Saboda haka Duk inda mutum ya samu wata dama da zai yi wa'azi ga mutum ya fahimci wa'azin a aikace, to sai ya masa wa'azi, in ji Ibn Ashur, irin wannan. Yanzu ga Annabi Yusuf akan karga ta mulki, su kuma ga sun zai neman agaji da taimako, bal ma sun zo da mai bida'atun muzza, suka ce hajar ta mu ma kaskantacciya ce, ba mu da wani abu a gida, kuma ya kare, ga ɗan abin da muka samu muka taho da shi, a taimaka a kyautata mana, domin Allah ya wa mai kyautatawa ya jizil mutasaddiqin. To in kuna son kyautata kuma ku kyautata, sai Allah ya kyautata muku. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, suka ce mun rantse da Allah, hakika Allah ya fifita ka akan mu, ma'ana yayi maka ni'ima irin wadda ba mu same ta ba. Laqad atharaka Allahu alaina, Allah yayi maka falala, Allah ya baka ɗaukaka. Wa in kunna la khati'ina, mu kuma lalle mun yi kuskure, mun yi kuskure, ba haka ya kamata, da mun yi haƙuri, da mun yi haƙuri akan abin da halin da muka samu kanmu, amma dai mun yi ganganci ne cewa mun kasa haƙuri, muka ga cewa ba za mu iya zaunawa mu ga yadda mahaifinmu yake fifita ka akan mu. To amma dai bayan wannan kuskure da muka yi, muna nema ka yafe mana, ka yi mana afuwa, mun yi kuskure. Qala la tathriba alaikum al-yawm, ya ce babu damuwa, babu abin zargi akan ku a yau, tunda kun zo gabana kuma ga kun yi ikirari akan kuskuren ku, ni kuma na yafe muku. Yaghfirullahu lakum, Allah ya yafe muku abin da kuka yi, an yafe muku, magana ta wuce. Kuma yanzu ma me za a yi ma, me za a rama? Ai an wuce matsayin ma ramuwa, ko ba haka? An kai wannan babban matsayi, ai shikenan magana ta wuce. Yaghfirullahu lakum, Allah ya yafe muku, wa huwa arhamur rahimin, shi Allah shine majiƙai wanda yafi kowa jin kai na masu jin kai. Ma'ana ku nemi yanzu tuba a wajen Allah, ku nemi rahamarsa, ni dai na yafe muku, ku nemi yafiya a wajen Allah. Wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayin nan ya ja lokacin da ya je Fathu Makka. Ka duba yadda suka yi masa a Makka na tsangwama da cutarwa da kaza, har aka nemi kashe shi, Allah ya ba shi kariya. To sai gashi yau ya shigo Makka akan taguwa, yana cewa qul ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Yanzu Makan ta zama ƙarƙashin ikonsa, shine komai yake so zai yi a Makka, shine shugaba. Bayan an tutture gumakan da ke kewayen Ka'aba, an tsaftace ta, manzo Allah ya ce a taro masa duk mutanen su zo, aka taro a kewayen Ka'aba, inda da in ya zo wa'azi sai a far masa da duka, duk a rufe da duka. To yanzu kuma shine shugaba, ya ce kowa ya zo, aka taro. Sai ya ce ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mutanen Makka Qurayshawa wanda kuka cutar da ni, me kuke zato zan muku yanzu? Kun yi laifi, sai a saka abin da kuka yi laifi a muku uquba ai kaza. Sai suka ce a'a, nadhunnu khairan, ai kai alheri muke zato a wajenka, akhun karim wa Ibnu akhin karim, dan uwa ne mai karamci, dan dan uwa mai karamci, ba ma zaton zaka yi mana abin da muka yi maka. Saboda haka sai ya ce wa ana aqulu kama qala akhi Yusuf, irin yadda dan uwana Yusuf ya faɗa yan uwansa haka zan gaya muku, la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, kuje ba abin zargi akan ku yau, kuje Allah ya yafe muku. Saboda haka manzo Allah ya yafe musu, ya ce fa kharaju ka'annama nushiru min al-qubur, sai suka baje bayan manzo Allah ya ce ku tafi an yafe muku, kowa ya kama, kai ka ce mutum ne ya fito daga kabari, ma'ana a ɗimauce, kowa ya kama hanyar da zai abin nan. Da tamani manzo Allah zai ɗau fansa a kansa ne, domin al'adar ta jahiliya in aka cutar mutum ya samu dama sai ya ce zai rama. A musulunci ba haka ba ne, ana so kai me? Kai haƙuri in ka samu dama. Kuma dama manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wala yazidul abdu abin nan afwan abin nan bi afwin illa izzan, ba abin da zaka ƙara da yin afwa sai izza, sai ɗaukaka. Afwa ba za ta ƙara maka raguwa ba, dan kai afuwa bayan ka isa karama to izza zaka samu, ɗaukaka ɗauka zaka samu. Kuma dama Allah ce ai mai haƙuri, ko da muna da iko ko mu na murama ɗin ma, cewa in mun yi haƙurin haka Allah yake so. Kuma ya ce ma haƙuri wa an ta'afu, sai ya ce aqrabu Littaqwa, yin afuwa shi yafi kusa da takawa. Kuma ya gaya mana gurabe da yawa cikin Alƙur'ani, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, yin afuwa shi yafi kusa da takawa, aqrabu littaqwa. Saboda haka sai irin yadda Annabi Yusuf ya fi ɗan uwansa, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe wa mutanen Makka bisa abin da suka yi masa. Annabi Yusuf alaihi salam sai yake gaya wa ƴan uwansa, ya ba su rigarsa ta sarauta wanda yake sawa, sai ya ce idhabu bi qamisi
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Annabi Yusuf alaihi salam ya ba wa ‘yan uwansa rigarsa, ya ce idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da wannan rigatawa, fa alquhu ala wajhi abi, in kun je ku jefa ta akan fuskar mahaifina, ya'ti basiran, zai koma yana gani garau. Bayan sun bashi labari cewa har idansa ya makance saboda ko ya rufe saboda yawan kuka da nuna damuwa. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam cikin mu'jizarsa ta annabin Allah ya ce ku jefa mahaifina rigar nan, kuna jefa masa idansa zai dawo lafiya lau, ma'ana zai warke daga wannan ciwon idan. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma ku ɗebo iyalanku baki ɗaya ku dawo ƙasar Misra. Yanzu kuma an samu ci gaba, a dawo Misra kuma a ci arziki. Kuma da kun yi haƙuri ma ɗan uwanku, ko da yake Allah cikin hikimarsa komai da sila. Ga silar da suka je suka jefa ɗan uwansu kuma ya zamo dalilin samun ɗaukakar su baki ɗaya. Sun nufi alheri kuma Allah ya musanya musu, sun nufi sharri Allah ya musanya haka da alheri. Saboda haka ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'ina, kuma ku tattaro baki ɗaya dangi duk a baro wancan. Dama wancan garin hijira aka yi, hijira aka yi suka koma wannan garin. Annabi Yaqub alaihi salam ya yi hijira ne ya koma wannan ƙauyen. To saboda haka ya ce ku taso daga nan baki ɗaya, ku ɗebo duk abin da kuke da shi na ƴan uwa da dangi ku dawo ƙasar Misra. Ibn Ashur yake cewa fa'idatu irsali ila abil qamis, dalilin da yasa Annabi Yusuf ya ce akai wa mahaifinsa rigar, an yathika abuhu bi hayatihi, dan ya amintar da mahaifinsa cewa fa yana raye, dan yana jin ƙanshin yadda yake ba zai manta da wannan ɗan nasa. An gane ko? Saboda haka ya tabbatar cewa gaskiya ne yana raye a Misra. Kar ya ɗauka cewa da suka ce baba ai an ce mu koma Misra ba gaske ba ne. Fala yadhunnu da'wa ila qudumi makida, kar ya ɗauka dabara aka yi masa. A'a, domin ya tabbatar cewa gaskiya ne, kuma balle gashi ana jefa rigar idansa ya koma ya samu lafiya. Yace wal azharu annahu ja'ala irsala al-qamis alamata ala sidqi ikhwati, kuma ya ba da rigar ne dan ya mahaifin ya gaskata ƴan uwansa cikin abin da za su kai masa na labari. Kuma wannan riga ta zamo alama ce ga mahaifin na cewa Yusuf yana raye, kuma bare rigar ta zamo wato dalili na mu'jiza ta annabin Allah Yusuf, idan mahaifinsa ya koma lafiya lau. Walamma fasalat al-ayru, yayin da ayarin nan na matafiya suka dawo, ma'ana sun bar Misr suna dawowa gida, qala abuhum, ai suna kamo hanya sai mahaifin yake faɗa a gida, inni la ajidu riha Yusuf, ni fa ina jin ƙanshin Yusuf, laula an tufannidun, ba dan kada ku ce rigima ce ta tsufa ba, ku ce na rikice ba, da sai in ce wallahi ƙanshin Yusuf nake ji. Ana juyowa da rigar har ya riga ya ƙanshin ya iso gare shi. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. An ce tafiya ce ta kwanaki masu tsayi, amma gashi ya ce har yana jin ƙanshin Annabi Yusuf alaihi salam. An ce tafiya ce ta kwana 8 daga can zuwa ainihin garin, amma gashi duk da wannan nisan kwana 8 kenan in za a tafi ya kai Zaria ko daga nan zuwa Zaria Zai kwana 8 kafin a je Zaria akan doki ko raƙumi? Kwana 8? Akan raƙumi ne fa. Akan raƙumi. Akan raƙumi. To kaga akan raƙumi doguwar tafiya ce lalle. Doguwar tafiya ce. To wannan iya tsawon tafiyan nan ana juyowa za a dawo gida yake cewa yana jin ƙanshin Annabi Yusuf. Kalo suke cewa da shi in tallahi innaka lafi dalalika, suka rantse da Allah cewa kana cikin rigima ka ta tsufa ne. In ba haka ba ta yaya zaka ce mutanen da yaushe suka tafi har suka juyo zaka ce kana cin ƙanshin Annabi Yusuf? Kuma Annabi Yusuf ɗin yaushe kake tabbas yana rayu? Tunda ba a dawo da ba a zo an bashi labarin ba. Falamma an ja albashiru, yayin da suka iso gida mai albishir ya iso, alkahu ala wajhihi, sai ko ya ɗau rigar Annabi Yusuf ya jefa a fuskar mahaifinsu. Fartadda basiran, sai gashi ya dawo yana gani lafiya lau, ma'ana idan shi ya dawo wato yadda yake gani da kyau. Qala, sai ya ko ba su amsa, da ba sai suna har rantsuwa ba, tallahi innaka lafi dalalikal qadim, rigimar kaɗin nan shekara shekaru kana cewa wai kana jin wai Yusuf yana rai, mutumin da an riga ya an ce kura ta cinye, ina kuma labarin rigimar nan ce dai har yanzu ka kasa haƙuri. Sai kala ya ce alam aqul lakum, ban gaya muku ba tun a da can, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni ai ina da ilimin da baku da shi game da sha'anin Allah, ai ba haka yake ba, sha'anin Allah daban ne, shi fa na roƙa fa, shi fa na miƙa al'amari na gare shi ya amsa mu. To gashi labarin ya tabbata cewa yana raye Annabi Yusuf. Kaga wannan wato yana da yaƙini akan cewa roƙon da Allah ya amsa masa, nan nashi zai dawo, zai dawo. Qalu ya abana astaghfir lana.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Qalu ya abana, suka ce ya mahaifinmu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana laifinmu, mana lalle mun yi laifi, ka yafe mana, inna kunna khati'in, kuma lalle mun zama masu ganganci cikin abin da muka aikata, mun yi ganganci, mun yi abin da bai dace ba, abin da muka yi ga ɗan uwanmu da kuma kai mahaifinmu ta yadda muka saka cikin damuwa shekaru ba mu yi daidai ba. Inna kunna khati'ina ay muta'ammidina la zai khati'a, mun yi ganganci wajen aikata wannan laifi, asina lillahi, mun saba wa Allah, domin ai hukuki ne, saba wa iyaye ne, mahaifi a ɗauke masa wannan ɗan tsawon wa'annan shekaru yana cikin damuwa, kuma kawai sun ci gaba da harkokinsu, sun ɗauka cewa shikenan ai tunda an tafi da Annabi Yusuf ya ɓata shikenan su sun zauna a gaban mahaifinsu cikin ni'ima, shi kuma mahaifin yana cikin damuwa. Kaga wannan laifi ne babba, saban Allah ne, kuma sun yi wa mahaifinsu laifi. Shi yasa suka ce mahaifin ya nema musu gafara, lalle sun yi kuskure wanda yake mabayyani. Qala, mahaifinsu yake cewa saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafarar Ubangiji na, Allah ya yafe muku, ma'ana zan ci gaba da neman Allah ya yafe muku, ne muku addu'a, innahu huwal ghafurur rahim, kuma Allah ta'ala lalle shi mai gafara ne mai jin kai ga wanda yayi kuskure, zai yafe muku, zan nema muku yafiyar Allah game da abin da kuka aikata. Shi kuma ai kaga ya yafe musu kenan, tunda ya ce zai nema musu gafara ta Ubangiji, kaga nashi kenan ya yafe, yanzu zai nemi Allah ya yafe musu. Falamma dakhalu ala Yusuf.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Falamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka tattara daga wannan gari da suke suka kama hanya zuwa inda Yusuf yake a birnin Misra, awa ilaihi abawaihi, bayan sun isa Annabi Yusuf sai ya tattaro iyayensa kusa da shi, wato mahaifinsa da mahaifiya. Malaman tafsiri kamar yadda Ibn Ashur yake cewa sun yi ijma'i ko sun yi ittifaki akan cewa mahaifiyar Annabi Yusuf ta rasu, amma khalarsa ce, ‘yar uwar mahaifiyarsa mahaifin ya aura a madadin mahaifiyarsa ta rasu, saboda haka ita ma mahaifiyarsa ce. An gane ko? Suka ce awa ilaihi abawaihi, sai ya janyo iyayensa guda biyu ya tattaro su zuwa gare shi, wakala kuma ya ce musu, ma'ana ya musu maraba kenan, ya yi musu maraba, wakala ya ce udkhulu Misra insha Allahu Aminina, ku shiga ƙasar Misra da yardar Allah kuna amintattu, ma'ana cikin amincin Allah ku shigo Misra cikin kwanciyar hankali da aminci, ma'ana ku zauna cikin aminci da kuma yalwa ta arziki, tunda Allah ta'ala ya ba wa ɗanku ni'ima na jagoranci a wannan ƙasa. To daga nan suka shigo ƙasar Misra kuma suka zauna su da ‘'yan uwansu. Annabi Yusuf alaihi salam yana shugaba har kuma lokacin da Allah ya mallaka masa Misra baki ɗaya. Ina ga za mu dakata anan aya ta 100, gobe insha Allah ta'ala sai mu kammala karatu a wannan sura mai albarka bi iznillahi. Abinda muka karanta daidai Allah ya amfanar da mu, ya ba mu ikon fahimta da yin aiki da shi, kuma abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya amintar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa ta mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk hali na tsoro da damuwa da ake ciki Allah ya yaye. Allah ya yalwata mana cikin arzikinmu, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ta'ala ya kimsa musu tausayi da tsoron Allah a cikin zukatansu. ‘Yan uwanmu da suke Gaza har yanzu, yau ma an waye gari wajen mutum 50, yanzu kenan a kwana biyu ana magana wajen mutum 100 aka kashe a kwana biyu kaɗai, banda a ƙasar Siriya da wannan Yahuda suke kai hari, da kuma ƙasar Lebanon da kuma ƙasar Yaman a lokaci guda duka. Wannan ya nuna musiba ce ba ƙarama ba. Amma dai duk yayin da musiba ta yi ƙara girma, to muna fata Allah zai yayi. Allah ba zai ƙyale waɗannan azzalumai ba. Allah ba zai ƙyale su ba. Allah ba zai ƙyale su ba. Domin suna cutar da bayin Allah talakawa da basu ji basu gani ba, wanda suke ba su da ƙarfi, amma suna da Allah shine ƙarfinsu. Saboda haka mu yi musu addu'a, lalle kada mu manta da su. Allah ya yaye musu wannan damuwa. Azzaluman Yahudawan nan Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Allah ya sauka musu da musibun da za su ƙyale musulmi zauna lafiya. Allah ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mu, ba mu zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.